Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci majalisa ta amince ya karɓo bashin dala miliyan 800 yayin da ya rage ƙasa da wata guda ya yi adabo da mulkin ƙasar. Hukumar zaɓe a Najeriya INEC reshen jihar Kano ta ce ta kammala dukkan aikin zaɓen shekarar 2023 da suka shirya. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Najeriya FRSC ta buƙaci sanya shari'ar musulunci wajen hukunta masu karya dokar tuƙi. Ana fargaba yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yi zama na musamman a kan rikicin ƙasar Sudan. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV na yau Alhamis 21 ga watan Shawwal shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Mayu da shekara ta 2023 miladiya. Da fara kanin labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci amincewar Majalisar Dattawan ƙasar na ranto bashin dala miliyan 800. Bashin da shugaban zai karɓo daga Bankin Duniya. A wata wasiƙa da shugaban ya aike wa majalisar ranar Laraba, wanda shugaban majalisar Ahmad Lawal ya karanta. Sabon bashin da shugaban ya buƙaci rantowa za a yi amfani da su ne wajen tallafawa 'yan ƙasar da ke fama da talauci. Ya buƙaci amincewar haka daga majalisar don ganin an cika muradin. Wasiƙar ta ce za a aika kuɗaɗen zuwa ga 'yan ƙasar kai tsaye ta asusun ajiyarsu na banki. Buƙatar karɓo bashin an karanta a majalisar ne yayin da ya rage ƙasa da wata guda shugaban Muhammadu Buhari ya yi adabo da mulkin Najeriya. Wasu mutane mazauna Kaduna a arewacin Najeriya sun nuna damuwa akan yadda suke ganin bakin fuska da ake zargi 'yan bindiga ne. Ana zargin mutanen da aikata ta'addanci tare da guduwa wasu yankuna na Kaduna domin neman mafaka. Mutanen da ake zargi na samun matsin lamba daga jihar Zamfara kuma suke tserewa zuwa ƙauyuka na Kaduna. Mutanen garin Damari da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari a Kaduna sun ce 'yan bindigan na ta zarya a ƙauyukan su da rana tsaka. Sannan mutanen na yankin wato na yin barazanar garkuwa da manoma a yankin. Tun a ranar Talata 'yan bindigan suka fara shiga dajin Kuduru, kamar yadda wani Sa'id ya bayyana wa wakilin jaridar Daily Trust. Jihar Kaduna ta sha fama da hare-haren 'yan bindiga tun bayan kammala babban zaɓe a Najeriya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Kano ta ce ta kammala aikin zaɓen shekarar 2023 da aka shirya. Shugaban hukumar Ambasada Abdu Abdulsamad Zango shine ya bayyana haka a wani taron masu ruwa da tsaki da ya gudana a helikwatar hukumar yau Alhamis. Ya ce dukkanin ayyukan da aka ɗora musu domin ganin sun shirya tare da sanar da sakamakon zaɓe sun yi shi cikin kwanciyar hankali, amana da kuma gaskiya. Ya ƙara da cewa hukumar ta fahimci darussa da dama dangane da zaɓen da aka gudanar, wanda hakan ke zama ilimi domin tunkarar zaɓe na gaba.
Aikinmu na INEC a wajen gudanar da zaɓe, alhamdulillah mun kammala. A cikin zuciyata da ni da ma'aikatan jami'an wannan ƙungiya, wannan institution INEC, mun yi iyaka ƙoƙarinmu, mun yi adalci, mun tsara gaskiya, mun yi zaɓe akan ƙa'ida da ta ce, wanda kuma ya ci zaɓe wanda jama'a suka zaɓa shi muka hidi. Ina kuma jawo hankalin 'yan siyasa cewa ana iya yin siyasa ba tare da gaba ba, ba tare da wani abu ba. Wanda ya ci zaɓe a rungumi juna gaba ɗaya don a ga ci gaban ƙasa.
A nasu ɓangaren, jami'an 'yan sanda a jihar sun ce sun shirya domin daƙile duk wani yunƙuri na hana miƙa mulki ko kawo cikas yayin bayar da mulki. Kwamishinan su a Kano Usaini Gumel shine ya ƙarin haske a dangane da shirin da suke yi domin ganin sun tabbatar an gudanar da miƙa mulkin ba tare da wata matsala ba.
Duk wani mai ruwa da tsaki a wannan jiha na harkar tsaro ya yi magana tun daga kan iyaye su hana 'ya'yansu fitowa domin su a yi amfani da su a ci zarafin wani ranar ba da mulki ko kuma a yi ɓarna na kayan gwamnati. Don wasu suna nan suna shirye-shirye cewa tun da ba mu ci zaɓe ba to bari ta ɓare. To haƙiƙa mu ma hukumar rundunar 'yan sanda tare da sauran jami'an tsaro na jiha muna nan muna namu shirye-shiryen da cewa duk wanda ya taɓa kayan gwamnati ko yake da shirye-shiryen Cin zarafin wani a wannan lokaci ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, kuma za mu tabbatar da mun kama shi kuma mun hukuntar da shi domin ya sami hukunci yadda shari'a ta tanada.
Hukumar zaɓe ta INEC a Kano ta sha yabo daga ƙungiyoyi daban-daban da 'yan siyasa akan zaɓen shekarar 2023 da ya gabata. Duk da cewar masu ruwa da tsaki, wato masu yi wa ƙasa hidima, sun koka akan rashin biyan su kuɗaɗen su. Sai dai hukumar ta ce ta biya mafi yawa daga ciki, kuma waɗanda ba a biya ba mutane ne waɗanda suke da matsala a bankin su, ko kuma ba su bayar da bayanansu daidai ba, ko kuma bankin da suka bayar ba shi da sahalewa da babban bankin ƙasa CBN. Taron ya samu wakilcin mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, jami'an tsaro, shugabannin jam'iyya da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu, har ma da 'yan jarida. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @'yanmatashiya da TikTok Mujallar Matashiya. Ko ku bayyana ra'ayinku ko aiko mana da saƙo akan labarai ko shirye-shirye da muke kawo muku ta hanyar kira kai tsaye ko aiko da saƙo ta wato saƙon karta kwana akan lamba 08096399266. Ga masu buƙatar karatu za ku iya karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo, don haka sai ku dakace mu.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin Mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC a Najeriya ta buƙaci a dinga amfani da shari'ar musulunci wajen hukunta masu karya dokar tuƙi. Shugaban hukumar a Najeriya reshen jihar Bauchi, Abdullahi Yusuf, shine ya bayyana haka a yayin ganawarsa da kamfanin dillancin labarai a Najeriya NAN. Ganawar da aka yi yau Alhamis, shugaban ya ce iya dokar tuƙi da aka yi ba za ta wadatar ba. Ya buƙaci ƙarin dokoki musamman na shari'ar musulunci domin hukunta masu karya doka. Ya ce hakan zai ƙara sanyawa matuƙa ababen hawa su sake nutsuwa tare da tabbatar da bin dokokin tuƙi. Sannan ana samun wato yadda wasu ke yin tuƙin ganganci, wanda hakan ke haddasa haɗura wanda ke silar rasa rayuka da dama. Ya ce amfani da shari'ar musulunci ne kaɗai zai sanya mutane su hankalta tare da bin dokar hanya da tuƙi. Sannan saka dokar shari'ar musulunci zai rage munanan ɗabi'u da matuƙa ababen hawa ke aikatawa yayin tuƙi. Gudun wuce sa'a da ganganci na daga cikin abin da ke damun hukumar, wanda hakan ke haddasa haɗura. Ya ƙara da cewa akwai dokoki da babu su wajen hukunta masu laifi, kuma sanya shari'ar musulunci zai ƙara hukumar ƙaimi tare da rage yawan masu aikata laifi a yayin tuƙi. Ma'aikata a jihar Plateau sun fara yajin aiki bayan gaza cika alkawuran da gwamnatin jihar ta yi musu. Yajin aikin gargaɗi wanda haɗaɗɗiyar ƙungiyar su ta zartar da hukuncin tsunduma a daren Laraba a Jos, babban birnin jihar. Shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar wato Joint Negotiating Council, Titus Malau, da sakataren ƙungiyar sun ce sun fara yajin aikin ne domin jan hankalin gwamnati akan buƙatun su. Kuwa ranar Laraba sai da Ƙungiyar ta gana da shugaban ma'aikatan jihar da kuma sakataren gwamnatin jihar a dangane da muradan su. Ƙungiyar ta ce gwamnatin ta gaza cika alƙawuran da ta ɗauka wanda suka yi yarjejeniya a baya. Daga cikin buƙatun akwai rashin biyan su albashi na wasu watanni da wasu buƙatu daban. To daga ƙasashen ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya za ta gudanar da taron gaggawa akan rikicin da ya ƙici ya cin yawa a ƙasar Sudan. Kwamitin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ne zai jagoranci taron gaggawar a Geneva domin tattaunawa akan rikicin. Rahotanni sun bayyana cewa ana samun ƙaruwar take haƙƙin bil'adama tare da kai wa farar hula hari a ƙasar. Sannan akwai batun lalatawa tare da sace kayayyaki a wasu asibitocin ƙasar. Da yawan 'yan ƙasar na yin hijira da barin muhallinsu, kuma a gefe guda masu bayar da agajin gaggawa ke cewa ba za su ci gaba da aikinsu ba saboda matsalar tsaro. Sai dai ana ɗari-ɗari akan taron da ake zaton ka iya ingiza rikicin. BBC sun rawaito cewar kafin barkewar rikicin ana fama da matsalar abinci mai gina jiki a ƙasar da kuma mutuwar mata wajen haihuwa. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana daidai wannan lokaci, amma dukkanin abokanan aiki musamman Hajar Abdullahi, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.